Zato balantana tsammani. A wani ɓangare guda cikin shirin namu na yau, sai mun yi jinjina ta musamman, mu yi godiya ga Allah sarki da ya karɓi addu'o'in al'ummomin da ke ciki da wajen wannan ƙasa tamu mai duban albarka, sakamakon zaluncin da aka yi ma wasu bayan Allah da ba su san hawa balantana sabka ba, a dalilin aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, aka yi garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili. To alhamdulillahi, Allah mun yi godiya mun ƙara. Ka kuɓutar da wasu daga cikin waɗannan bayan Allah, muna musu jinjinar ban girma sakamakon jajircewar da suka yi, banda ya jayo musu kasancewa nesa da iyalansu da 'yan uwa da amannan arzikinsu. To alhamdulillahi, tuni ma har wasu sun fara ganawa da iyalan nasu waɗanda har yanzu ba a sallamo su ba. Ba rungume hannuwa za mu yi muna kallo ba, muna tsaye tsayin daka, muna ci gaba da addu'a, muna ta roƙo zuwa ga lillahi wahidal qaharu ya kuɓutar da su daga cikin wannan jarabawa. A sahun gaba, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi, da kuma ministan cikin gida na gwamnatin Bazoum, cewa da Hamma Adamu Sule, da shi har yanzu da sunan shi bai bayyana ba a sahun mutanen da aka ce an sallame su. Abin da kenan yana gaban mamaki, kasancewar Hamma Adamu Sule shine mutum na farko da aka fara dakatar da shi kakin ma ya kasance kowa ya san da faruwar al'amarin 26 ga watan Yuli, sai mutum biyar: akwai Cani, akwai Ibru, akwai Mai Daji, sannan kuma da wanda ya tura su, sai kuma wani mutum na biyar. To tambayar da ke buƙatar amsa, wani laifi ne ake zargi ko kuma tuhumar Hamma Adamu Sule da shi, kasancewar an yi mai kamun kazar kuku tsakanin daren 25 zuwa 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata? In ko an yi hakan ne saboda yana wakiltar ministan tsaron ƙasa na wancan lokaci, Alkassoum Indattou, to abin yana gaban mamaki, saboda kwana 2 da kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli, shi Alkassoum Indattou ya shigo cikin ƙasar mu ta Nijar bayan ya dawo daga balaguro. Sai ma da aka rake shi tiryan tiryan daga hilin jirgi zuwa gidan shi, kuma kowa ya gani ya shaida irin yadda yake kai da kawo, hankalin shi kwance, lahiyar shi lahe, ba abin da ya dame shi. Har ma yana daga cikin na gaba-gaba da suka buƙaci masu goyon bayansu su yarda su amince da al'amarin 26 ga watan Yuli ta hanyar ba da goyon baya ko ba komi. Shi dai lokaci babban alkali ne, muna jira ya yanke hukunci. Daga cikin 'yan gwagwarmaya waɗanda su ma wannan yahiya ko sallama da aka yi ma mutanen da aka riƙe tsawon wata da watanni, shine ɗan rajin kare hakkin ɗan adam Musa Tchangari, magatakardar ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, da ke ci gaba da gurfana a gidan yarin Filinge. Har yanzu shi ma ba a ce mashi komi ba. Akwai kuma Intinikar Alasan, shi ma ma'abuta demokaradiyya ba za su taɓa mancewa da shi ba, kasancewar ya ɗaga murya domin kare muradun demokaradiyya cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka muna kira da babban murya zuwa ga waɗannan sojoji masu mulki irin na kama karya akan su gaggauta sako waɗannan mutane da ba su ci ba su sha ba, in har da gaske ne bugun gaba da kirarin da Cani ke ta yi yana ƙarawa, yana mai cewa "pardonner et oublier", a yahe, a mance, a mai da komi ba komi ba. Har waɗannan kalmomin sun zama abin karantarwa da kuma wayar da kanuwan al'umma nan da can a sassa daban-daban na ƙasar nan, tsakanin gwamnonin jihohi, farhe da kuma ade daban-daban na ƙasar nan, suna masu ikirarin cewa lokaci yayi na 'yan Nijar su gama kansu wuri guda, su yahe ma juna, su komo daga riƙe cece kuce da wata ƙaramin magana.
A yi aikin gina ƙasa. To kira zuwa gare ka ya kai Cani. Lalle a iya cewa an aza ɗan ba. Ka ɗan ƙoƙarta, a yi maka adalci. Sakamakon sallamo waɗanga bayan Allah da kan riƙe tsawon wata da watanni, riƙo irin na babu gaira babu dalili. Dama mu addu'ar da muke ta yi muna ƙarawa, Allah ya buɗe zuciya da ƙwaƙwalwarka, ya sa ka ankare, ka lura, ka gane cewa ka aikata ba daidai ba cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma Allah ya baka ikon komowa daga rakiyar zaluncin da ka aikata da kanka da kanka. Kasancewar lillahi wahidul qahharu da ya halicci duniya da lahira da abin da ke da kwai a cikinsu, ya haramta ma kanshi da kanshi zalunci, sannan kuma ya yi hani zuwa gare mu mu bayan shi, yana mai yi mana gargaɗin cewa da zalunci fa babu yadda za a yi mu kai labari. Allah ya baka ikon neman yahiya ga sarki Allah da kuma waɗanda ka zalunta ta hanyar sallamusu, su ma su koma cikin iyalansu. Idan ka yi haka Cani, da farko ka taimaki kanka da kanka, na biyu kuma ka taimaki wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wanda kai ne ka yi sanadiyar tsundumar ta cikin wannan mawuyacin halin gaba kura baya sayaki. In dai da gaske ne kana neman zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amurra, 'yan Nijar su kama hannun juna, dole cilas sai an sakan ma shari'a mara. Adalci ya daina zaman maraici cikin ƙasar mu ta Nijar. Maganar da ba ka son ana faɗi ana ƙarawa ita ce gaskiya zuwa gare ka ɗan uwana Cani. Waɗanga masu zauwa suna taɓa maka, suna ce maka sai ka yi, ko kuma su kawo ka matsayin da kai da kanka da kanka cikin kogon ranka ka san babu gaskiya cikin shi. Mutum 700 su ci albasa da bakin mutum sama da miliyan 26 da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda an ba su wata shiriri ta miliyan 600 domin su aiwatar da karen aikin da za ya dulmiyar da wannan ƙasa tamu da ita da al'ummarta. An yamutse tsarin zamantakewar jama'a. Tattalin arzikin ƙasarmu ya gurkwane. An mai da ƙasar mu saniyar ware saboda tsabagen son rai. Yanzu gashi Cani, kai da kanka da kanka ka yi amai ka lashe. Ka komo kana neman ka ɗimike wagegiyar ɓarakar da kai ka haddasa ta cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kana kiran a yahe, a mance, a mai da komi ba komi ba. Lalle an iya yahewa, kuma an iya mancewa, an iya mai da komi ba komi ba. Amma in aka tsaye da gaskiya da shari'a, to dole ne za a kama hannun juna. Kasancewar ko yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da aka yi, dole cilas sai da aka zamna saman teburi guda na sasantawa. Saboda ko ba komi, kun aikata abin da rayuwarku take so, kuma kun gan tabbas abin baya aihuwar ɗa da ido. Ka daina sauraron masu ce maka gakka yarda, in aka yi kaza za a kaza, ko kuma in ba a yi kaza ba za a kaza. Tsarkake zuciyarka, yarda cewa gaskiya kwara take tas, ba ta san ado, kuma ɗan adam tara ne ba goma ba. Ka hito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, a tsaye da gaskiya da shari'a, sannan a kama hannun juna. Haka zalika su ma wasu daga cikin jami'an tsaron da suka kwashe shekara da shekaru, su ma Allah ya yi wa yi ne, an yahe musu dukkan wani zargi ko tuhumar da ake musu, su ma muna musu fatan alheri. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.